Shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Bazoum, ya karɓi baƙuncin wata tawagar Turawa daga ƙasar Amerika domin tabbatar da ci gaba a ƙasar Nijar. Barka zuwa tashar Latest Hausa TV, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi su. Idan dai yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka kafin mu shiga cikin bidiyon mu da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai iri-irin waɗannan da zarar mun ɗaura. Idan kuma ko da ma ka mana subscribe, muna roƙonka da ka danna muna alamar like, shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kama wasu labarai da zarar mun samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkan ku da sake kasancewa da ni Sadiq Abdullahi, mai karanto muku labaran duniya akan wannan tasha tamu ta Latest Hausa TV. Kamar da yadda kuke kallo wannan bidiyo namu a halin yanzu, kuna gani wata tawaga ce daga ƙasar Amerika, wato shugaban ƙasar Nijar ya gayyato domin tabbatar da ci gaba a ƙasar tasa, ba wai ci baya ba. Kamar dai yadda kuka sani, dukkan ƙasashen duniya suna tattali ne su samu ci gaba a ƙasashensu. Haka shugaban ƙasar na Nijar, wato Muhammad Bazoum, ya zage danƙinsa iyayensa domin ganin Nijar ta ci gaba. Mune masa fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya sa hakan ta ɗaure, wato ƙasar Nijar ta ci gaba da haɓaka. Hakan abin murnan mu ne. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci kuma, muna son ku tofa albarkacin bakin ku akan wannan labarin namu domin mu ji iyakar ra'ayoyinku akan wannan shugaban ƙasa na Nijar, akan kuma fafutukar da yake yi don ganin ya kawo ci gaba a ƙasar tasa.